Komai nisan jifa na san ƙasa zai faɗo. A shafin soyayya na san ba yaudara.
Assalamu alaikum masu kallon mu, barkanmu da kasancewa cikin shirin namu na Hangen Nesa. Ni ne naku mai kayan daɗi tare da
Na mata zalla.
Sai kuma a ɓangaren mu muna da
Malam Mafitahu Ado Sambo.
Malam Mafita mai kasan mayan ganda ne.
Da ai ina son ganda.
Gaskiya ne. Ka san ne aka samu ganda a al'amura to kuma ya fi tafiya.
To mai laushin ko mai taurin ai
A kai ma ka san ai mai laushin.
To, baka ƙofar.
Zai yi wa masu bayani a wai gandan nan ma dai me sirrinta?
Wannan ganda ne ka bari sirrinta.
Ba aka faɗa musu ba?
A'a, ba yanzu ba.
Za da
Amma idan lokaci ya
Aka bata mutumin ne mai kifi. Aka ce mai sirrin kifin, ya ce wai ai kifi in ka ci shi ba kai ba kashinsa. Idan ka ci jela ka ƙara jela, in ka ci tsakiya ka ƙara tsakiya, in ka ci kai ka ƙara kai, ka ji ƙwarmu.
Gaskiya ka ci ido a ƙara ido.
A to.
To alhamdulillah, masu kallon mu, kamar yadda kuka saba ganin shirin namu ana danna ana na haka kafin a murmushe, duk da dai na san kun riga da kun gama murmushewa kuma an nishaɗantu. To za mu tsunduma cikin shirin namu a wannan lokaci ma dai batu ne na menene ma?
Eh to, ai kamata ka duba ma.
To masu Allah, masu kallon mu, batu ne na mata masu neman mata. Za ku ce babban magana, kuma kowa ya san cewa abu ne wanda kusan ma ya yawa a wannan lokaci. Misali, akwai wata juma'a da na halarci masallaci, malamin gaba ɗaya huɗubar shi ta ranar wannan kira ne da kuma nuni da yake ga wannan illa da kuma tunasarwa da yake yi wa iyaye. Kuma a lokacin abin da yake magana a kai, wata yarinya ce ita mahaifinta ma bai sani ba, iyayen duk ba su da labari a kai. Ƙawarta ta jefa ta wannan harka har ta kai da ta nemi kuɗi wajen uban da sunan makaranta, tana son kuɗi na jarabawa, wanda kuma makaranta ce ta gwamnati, ba a ce haka ba. Inda Allah ya taimaki uban ma da ya kirawo malamansa yake tambaya, suka ce a'a. Da ƙarshe dai da aka titsiye yarinya sai ga magana ta fito, wai ƙawarta ce za ta haɗa ma lefe za ta biya sadaki. To masu kallon mu, kuna da jin irin waɗannan abubuwa. Saboda haka yana da kyau iyaye da ku dinga lura sosai akan yaranku, su waye ƙawayensu, ina suke zuwa, me suke aikatawa a waje. Da fari dai a yi addu'a, ku tura musu tsoron Allah da soyayya ta manzo sallallahu alaihi wasallam a rayuwar mu gaba ɗaya. To wani hange kake ma wannan abu?
Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul lisani yafqahu qawli. Gaskiya an zo da babban magana ko babban abin da yake ƙalubale ne, kuma babban masifa, kuma babban bala'i, wanda idan muka duba da tarihin Annabi Lut, kaga namiji ne za a ce suke neman maza ko ta fara a lokacin, amma aka hallakar da garin a lokacin, kuma annabi ne ma. To barantana mu wannan rayuwar da babu annabi ba mursali a cikinmu, amma a ce an samu mata masu neman mata, ai kaga an shiga cikin wani babban bala'i. Wannan abun ba ƙaramin ƙalubale ba ne da dole iyaye sai sun jajirce, saboda a masifar idan kana tuciyar namiji zai zo ya sallama da ƴarka, ko namiji ne zai kira ƴarka wani guri, ko namiji ne zai jiya ma hankalin ƴarka, to fa yanzu an wuce wannan ma, an ma kau da dabara. Ƙawa ce za ta shigo gida a matsayin ƙawa, kai dai ka san mace ce, amma in kai wasa a gidan za ta zo ta yi wannan baɗalar, wannan bala'in, wannan masifar a cikin gidanka. Idan ƙawa ta zo ta ja ƴarka gidan biki, a tunaninka gidan biki ne na mata zalla, a'a, to kaga kenan can ma wani bala'i ne na tsakanin mace da namiji, har an kai inta har a ce yau a ce wai mace tana so ta haɗa lefe wai ta aure wata mace, kaga an shiga bala'i. To gaskiya iyaye ana addu'a, amma fa tun da wannan abu ya tunkaro mu, dole a ƙara tashi, a zage dantse, a sa ido, a sa kunnuwa. Domin me? Kada ka ga mace tana zuwa ya gana wa ƴarka, kana tunanin mace ce ‘yar uwa ko ƙawarta, ka bincike ta ko ka sa musu ido tare da addu'a. A ce wani ma masifar, akwai amaryar fa da aka ce an kai ta, amma mijin ya zo ya riƙa sa cikin kwanakin cin amarcin da wata suna wannan baɗala na neman mace da mace.
Wa'iyyazu billah.
Wanda daga nan ne wannan aure ya mutu.
Akwai kuma labarin da na sani wacce ita abin da take faɗa, ita bai taɓa sanin waye ma namiji ba. Ita tunda ta taso mace kawai ta sani, a neme ta ta nema. Kuma wani bala'in ma, wai a neman macen, wai akwai macen da ita namiji ce a wannan harkar. Ma'ana kamar yadda namiji zai hau kan mace yayin saduwa, to ita in ta zo take a saman ita ce namijin. Ita wannan sai dai ta nema, ba a neme ta ba. Ko wacce ita kuma a wannan harkar mace ce, ita sai dai a neme ta kawai. To kaga an shiga wani bala'i. Kuma wai idan ma wai ana neman ki a wannan harkar, idan har saurayi ya zo yana neman ki, ita wannan macen kishi take. Kishi kamar mace ce da namiji. Kaga an shiga bala'i. Akwai wacce kuma na sani, shi ma da suka yi irin wannan ta kai bango, sai ta fito take gaya masa cewa ita tun da ta so bata san ma daɗin ɗa namiji ba sai ƴar uwarta mace. Da ya takura ya takura, yana gaya min, wallahi ni ganau ne kuma jiyau. Wallahi abin da yake gaya min, ya ce da ta buɗe gabanta, gaba ɗaya gabanta alamun irin gashin halittar nan ma ya daina fitowa, abin gurin ya koma kamar bargo, kamar kilishi, ya ƙandare, ya bushe saboda goge da neman ƴar uwarta mata. Wajen Allah, in ba masifa ba, idan ba san taro faɗa da mala'iku ba, idan ba neman jahannama ki sake a cikin breziyar ki ba, menene zaki shiga kanki wannan harkar? Wani irin lalacewa za ki kai kanki wannan bala'in? Kin san cututtuka ma, menene daɗi ma a wannan abu? Ya subhanallah. Malam kusa ka duba wannan bala'i.
Gaskiya, gaskiyar lamari, abin da yake faruwa a ƙasar nan ya riga ya ɓaci.
Duniya.
Gaskiya a duniyar nan ya kamata dai a ce iyaye sun tashi tsaye game da 'ya'yansu. Bai kamata a ce wannan abubuwa wallahi ya ta'azzara haka sosai ba kaɗan ba. Iyaye sun yi sakaci, gaskiya suna sakaci wajen tarbiyyantar da 'ya'yansu. In fact dai alhamdulillah wa'ansu suna ƙoƙari iya bakin ƙoƙarinsu, sai dai kawai Allah ya jagora akan abubuwa. Za ka bar yarinya a gida kamar yadda ka faɗa malam, za ka ga yarinya ta shigo da zimmar ƙawarta ce za ta ja ta ko gidan biki ko menene, amma a ce iyaye ba sa bincika. Wata za a barta ta faɗa ɗin, amma ba ma lokacin dawowarta ma ba za a sani ba, sai dai in ta dawo ta rufe gida. To wannan wace iriyar tarbiyya ce? Za a ce yarinya in kin dawo ki rufe, ko kuma idan kin dawo ki kaza ki kaza. Iyayen sun already su sun riga sun fita. Ba zancen ya aka yarinya kaza iya kaza, ko kuma a bar yarinya da babbar waya. Yarinya kaga ta kai 11, 12, 1 har 3 tana chatting da mutane. Don girman Allah, wannan wace irin
To wata masifar ma, ‘yarka lafiya za ta je gidan biki, wai sai a samu ƙwaya a sa a cikin lemu. Da kin shiga hankalinki sun ya za a fara miki wannan abu. Baki san sanda ma za a fara miki wannan abun ba, saboda shaiɗan ya ba su goyon baya. Yarinya da an ɗana mata wannan abun kuma shikenan, ƙarshen ta mafarin shiga ta wannan harka. Sannan secondly, abu na biyu, yadda ka san ake zawarcin budurwa ko ake saurayi ke bin budurwa, haka su ma matan suke bin yarinyar da suka ga ta musu, kaga suna mata kyauta. Ka san da an cewa wai sister ita ko aunty da baby ko daughter da wane ne. Wallahi in ka ji mace tana wa ƴar uwarta mace wannan, to iyaye su taka burki. Wasu abin da suke kenan, wasu kuma su ba san manufar hakan ba, wasu kuma daga nan ake fara shiga.
Gaskiya ne.
Shin ka san alamomi da yake nuna ma ake gane ainihin mace masu wannan ra'ayi? Na farko, duk ƴa mace da ta ga ƙawarta tana yawan yaba halittar da Ubangiji ya mata, to ta ringa taka mata birki tana masha Allah. Duk balagaggiyar da ta ga ƴar uwarta mace tana son ta taɓa mata jikinta kamar yadda namiji yake taɓa jikin mace biyu, to alama ce ta wannan bala'i.
Gaskiya ne.
Duk lokacin da kika ga kun haɗu mace da namiji, mace tana son ta ringa buɗe wani sassan jiki naki, ko yayin da kika shiga wanka tana son ta ringa leƙa ki, ko ta ringa son ki buɗe mata wani guri a jikinki, to ki guje ta. In ba sa'a ba, tana daga cikin wannan mai harkar ta lesbian. Maɗigo, maɗigo, wallahi kina ɗiga kanki dalmar wutar jahannama ne. To duk lokacin da kika fahimci ƙawarki tana yawan yaba surar jikinki, ki dage da addu'a da masha Allah. Duk yadda kika ga ƙawarki tana son ta ringa taɓa miki wani sassan jikinki, ki daure ki ringa masha Allah. Duk lokacin da ƙawarki tana son ta ringa rungumar ki ko kissing naki, to ki dinga kiyayewa. Wannan yana ga alamomin da ake gane lesbian. Kuma haka kawai ka ga mace ta ganki tana yawan miki, sai miki kaza, yi miki kyauta kaza, sai miki sutura, sai miki kayan kwalliya. Wallahi Ba duka ba, mafi yawanci da haka ake jan ra'ayi. Mommy and daughter, auntie and sister, wallahi a kiyaye. Dole dole sai kin ja ba idan mutum ce gama tana miki wannan abubuwan. Suna da cikin irin abin da wani lokacin daga sura ki ta fara taɓawa.
Gaskiya ne.
Har ta fara jin hankali, kina jin daɗi, kina jin daɗi, sannan ta fito da lamarin da cewar ta kai ku ga kwanciya da kun yi wannan lokacin ma fa da ake luwaɗi, ba ma maɗigo ba. Mala'ika cewa yake, "Ya Ubangiji, ka bani umarnin kifar da wannan duniya." To barantana a tafi mace da mace kuma, wani irin bala'i muka samu. Kuma daga nan ita tana ɗauke da cutar, ta jefa mai wani cutar da ke baki san. To kuna nan bala'in ai gaba ɗaya likita ba zai ce ga irin cutar da aka sa miki ba. Tunda a cikin tsinuwar Ubangiji kuke, cikin tsinuwar mala'iku kuke, a cikin la'ana kuke a gun iyayen da za su ji wannan abu a ga yarsu. To kin ga baki san irin cutar da bala'in da za a zira miki ba. Kuma wani abun ma tashin hankali, wani mutum ta saba wannan harkar fa ba fa ta iya saurara ɗan namiji, saboda shi ɗan ya ba ya ja su sun ba shi linzamin ya riƙe.
To ai kwata-kwata ba za ma su ji daɗi ba. Ko da ta samu ɗan namijin, ba za ta iya jin daɗi kamar yadda za ta ji daɗi akan 'yar wata mace.
To ai ka san
Saboda ta riga ta saba.
Matsalar kenan.
Ta riga ta saba. Kamar yadda ka bada bayanin lissafin wannan da aka kai ta, take cewa ta already gaba ɗaya ba ta taɓa sanin ɗa namiji ba. To ka ga wannan already ta riga ta saba da wancan, ta fi jin daɗi da wancan, hankalin ta ya fi kwanciya. Kaga ko da an kawo ɗa namijin, ba abin da zai iya mata. Duk abin da zai iya ƙoƙarin sa ba zai gamsar da ita ba. Saboda ta riga ta saba a wancan ɓangaren. Kaga wannan wani irin bala'i ne.
To ka ƙalubale ne. Iyaye a yanzu ya dace lalle su ringa screening ga ƙawayen da suke mu'amala da 'ya'yansu. Ya zama lalle iyaye su tantance, su tace, su dage da addu'a kan wannan bala'i. Ya zama lalle iyaye su hana 'ya'yansu zuwa bikin da ba kowanne ba, ko kuma ki sa 'yarki a gaba ku je ku dawo.
Ya fi.
Tunda da kin ji an ɗau lemo an baka, an baka abinci, an sama ƙwaya, baka san sanda za a yi ma wani abu. Kamar fa mace ta yi mace fyaɗe.
Haka.
Abin da wannan rayuwa ta koma.
Haka yake.
To wallahi sai mun kiyaye, wallahi sai mun lura, wallahi sai mun yi addu'a, sai mun tashi kai tsaye. Wai kaga wai duniyar ma chatting yanzu, social media, wai mace ce ta fita tana cewa wai Allah ya tsare ni, ni ba na zina, iyakaci na kaza. Wai har tutiya take.
Iyakacin ta abu.
Eh, wai suna ganin ai sai an haɗa ɗa namiji ake samun ciki. To an suna tsakanin mace mace ai ba a samu ciki ba. Wai ita abun ma ta fito duniya tana gaya musu ni ba na zina amma ina kaza. Haka ko an shiga bala'i. Ba abin da ba za mu wani a wannan rayuwa. A shine lokacin da kika shiga bala'in, a lokacin za ki ce sharrin shaiɗan ne, shi kuma ya loko ce wala talumuni lumu anfusakum. Kada ku zarge ni, ku zarge kanku. To kaga an yi ba baki.
Gaskiya ne. Dole ibtila'i ya dinga yawa a gari.
Kai ta ta ya za a yi magadiri ana irin wannan abubuwa?
Dole annoba ta Ai ba za
Ko an bakin ciki sai ga an ɗauki abun an ɗora wa shugabanninmu. Kai baka gyara ba, ni ban gyara ba, shi bai gyara ba, sai mu ɗauki abu kuma mu ɗora wa shugabanninmu. Allah yana ba mu daidai da shugabannin da suka dace da mu.
Ƙwarai haka ne.
A matsalar nan ta kai da kai ce.
Gaskiya ne.
Kowa da kowa ne, gidan kowa da kowa ne, kuma gaba ɗaya ya kamata a haɗu a haɗa kai a magance ta.
A magance matsala.
Ko ba haka ba?
Gaskiya ne.
To bari mu koma ɓangare na maza. Tunda ai abun ba iya nan kaɗai ya tsaya ba. Tunda matan suna neman mata, mazan ma haka akwai masu neman maza.
To ai kusan haɗa muka yi bayani ma a cikin bayani. Dan dai mutum da mazan sosai ba ne, amma dai duk abin da za a ce wai namiji nemi namiji, to kai in ba ƙazami ba ne ma, in ba ta sono ba ne kai, fi sabilin lafiya ma za ka juya al'aurar gurin kashi ka ce to ko ta mace ce ta juya maka, menene gidan ƙazanta? Malam, idan ba ka da hali ka dage da addu'a, idan kana da hali ka auri mace. Farko Allah ya faɗa zaina lin nasu hubbu shahawati minan nisa'i. Ga mata nan an yi su. Idan ka riƙe matan nan kai masa adalci, an ce ɗaya, biyu, uku, huɗu, an baka dama. Idan kai haƙuri kai tsakanin da Allah, idan ka je aljanna za a baka matan aljannan nan wanda Allah ya riga faɗa ce lam yadmisu insun qablahu wala jan. Matan aljanna ne fa wanda mutum ko aljanna ba taɓa taɓa su ba. Yo kai yanzu fi sabilillahi ko da gidan aljanna aka baka ya take?
Allah ya kabo da
Barantana a ce mata gidan aljanna.
Wallahi.
A lokacin ba an ce za a fita, za a nuna ma surar su Ta ƙara rawi ya ce nonon ba in ka duro ka jira aka sai ka yi bosin ka yi sama, sannan a ƙara sannan a ƙara ma girman wutsiyar ka in kai ma jarababbe ne ma. Gashi na a baka mata 70. Idan ka zauna da matanka na duniya sun ma biyayya, ka musu adalci, za a ɗauke su a kai su su zama shugabannin wa'annan matan aljanna, a musu ba irin 'yan aljanna. Can carewa ka more a duniya, ka je lahira ka more. Amma ka zauna a duniya ka yi shi mai ka cutu, an juya ma gidan kashi banda kai ta sono ne, makani ne, dankali ne kai, silibas ne kai, a ce namiji zaka nema. Ko kuma ke mace a ce yar uwarki mace inda Allah ya mata daraja da ni'ima da baiwa da komai cusa mace, kuma a ce wai nan gurin irin ki mai gwanki haƙuri ki aure, a ce wai nan zaki ma ki koma wai ki kwanta ta kwanta ka zo nan sheman banza wai haɓa da Allah. Me za ki ji? Malama, ki ji tsoron Allah, ki yi haƙuri, ki duba, ki addu'a, ki samu namiji mai ƙarfin abubuwa, ki ji inda duniyar masoya take. Bayan nan ki tafi aljanna kuma ke da shi a muku kwalliya, a miki sura, a mai da ke sarauniyar matan aljanna, hurul ain malam.
Allah shi kyauta. Iyaye, ku tashi tsaye. Ƙannanmu, yayyanmu, mu ji tsoron Allah. Mu ji tsoron Allah. Wannan matsala ba ta shugabanni ba ce ba. Mu daina ɗora alhaki a kawunansu. Ba su ne za su magance mana ba, mu ne matsalan kanmu. Ko ba haka ba?
Wallahi Matuƙar za a rungumi Qur'ani, matuƙar za a rungumi hadisi, faɗar Allah da manzansa, wallahi ka gama hawa kan turbar daidai, ɗodar aljannarka, hidinar siratal mustaqim.
Mu ne matsalan kanmu.
Allah ne bai kira mu, idan kai kaza za ka samu kaza, an kai kaza akwai kaza. Allah fa baya rashin adalci. Allah fa ba irin shugabannin ba ne na duniya. Idan kai aikin alkhairi niyya za ka yi, za a baka lada. Idan kai ne aikin alheri za a jinkirta maka. Idan ka fasa za a baka lada. Idan kai aikin rashin kyautawa ba za a baka alhakin ba, sai an jinkirta ko za ka tuba. In ka tuba kana da lada. Wani irin ta goma shine Allah bai mana ba fi sabilillahi. Su fa abubuwan da zaka bi fa ka taka matattakala fa yan kaɗan ne. Ba ka da sallar da zaka je wa Allah ka ce zaka shiga aljanna, ba ka da aikin da zaka je wa Allah ka ce zaka shiga aljanna. Akwai mala'ika da tun da aka halice shi kabbara yake, wani ruku'u yake, wani sujjada yake. To wani sujjada ka yi wata sallar ƙwaya biyar ta minti 5 ɗin? Mu duba annaba nawa ne sun shekaru aru aru suka suna azumi ko suna bauta wa ubangijinsa, amma har suka mutu suna rabbana atina fid dunya hasanatan. Waye kai da kai ba za ka tashi ba, wanda Allah kai gata ya gama ma, ka gama, ya gama ma aikin. Ya ce in kai kaza lada kaza, in ka bar kaza lada kaza, idan kai niyyar kaza lada kaza, idan ka taimaki kaza lada kaza. Kaɗan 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 kaɗan. Wace sallah ce da kai da za ka je? Wace dukiya ce da kai da za ka ce ka yi wani abu da wanda za ka je aljanna? Ka ga sayyidina Abubakar ne? Sayyidina Abubakar fa dukiyarsa fa ya sadaukar gaba ɗayanta. An ce in aka kisa kiyasin wannan dukiyar akalla akalla biliyoyi ne ba kaɗan ba. Ya ce ya bayar lokacin da manzon Allah ya ce kowa ya kawo abin da za a haɗa. Shi gaba ɗaya dukiyar ranka ta kaf ya ɗauko ya kawo ta. Aka ce me ka bar musu? Ya ce na bar musu Allah da manzansu. Me ka bar musu? Ya ce na bar musu Allah da manzansu. Me ka bar musu? Na bar Allah da manzansu. Wani shi kuma dabino ya kawo, kwano ɗaya ne ma da shi, ya kawo rabin kwano, ya bar wa iyali rabi, ya kawo rabi, ya ce gashi iya abin da yake da shi. To kai me tinkafinka, me kafafarka, me takamarka, me isarka da kai ka san ba za ka irin wancan bayan Allah ba zai kumanta? Kuma an yanke maka, aka ce sallama aka yi ta manzo Allah dinga ma wannan sai da aka zabta ta ƙwaya biyar. Asuba raka'a biyu, ka jima minti 10. Azahar raka'a huɗu, ka jima minti 6. La'asar raka'a huɗu, ka jima minti 7. Magariba raka'a uku, ka jima minti 4. Isha raka'a huɗu, ka jima minti 7. Ka kiyasin su kwata-kwata ba su wuce minti 20 ba. Minti 20. To wani hauka kake zama kai a waya? Awa nawa kake hawa waya kai? Ya kamata mu yi tunani. Mu yi tunani, idan fa ka kai shekara 40 ko 50, billahi lazi lahira ko a kafa ake zuwa, kai ka san ka kusa.
Shekara 40, 50 Allah ya nuna maka su, wallahi ko a kafa ake zuwa lahira, kai ka san ka kusa kaiwa.
Tabbas ka san.
Ya kamata mu yi tunani ga duniyar wani mugun gudu da take.
Hasbunallahu wa ni'mal
Mu nuna mu shaf. Idan ka dubi iyayenmu da suna jimawa shekarunsu, amma yanzu ka duba mu namu sai ga na kusa girman baban shi. A kwana tashi, a kwana a tashi. To mu ma mu rigayi bujiro da aikin lada mana, mu ci musu, mu samu albarkacin manzan Allah tun da ya gama mana komai. Kawai dan ɗora za mu yi, wasu hujjoji ne za mu zo da su, musamman sallan nan. Kai haƙuri, kai ƙoƙari, kai fi ƙarfin zuciyarka, ka daure ka yi su, ka bar wa Allah sauran, ka so manzan Allah, ka shiga cikin cetonsa, ka ga cikin martabarsa. Shi ne aka ce mafitahul janna. Idan kana bin sa, kai ko babanka kake bi, yau babanka ne yake da makullin gidanku, in kana mai biyayya fi sabilillahi, aka ce ne da makullin, in kai za a macin loma zai ce buɗe mu, kai za ka fara shiga, tunda wallahi iyayenmu sun fi son su ga mu cikin ni'ima fiye da su.
Ce je ka.
Ka duba, babanmu ne bai yi karatun boko ba, amma kai zai cusa ka, kai shekara nawa kana firamare yana biya, kai sakandare yana biya, in ta kai ma har diploma yana biya, wani har digiri, shi kuma ko ajin bai taɓa shiga ba. To zan ka duba iyayenka suna son ka fi su ma jin daɗi a duniya da lahira, ya ba za ka yi masa addu'a ba? Wallahi mu daure addu'a nan wacce ya kasance za mu sa iyayenmu, rabbi gafirli wa walidai kama ya rabbi ya ni sakir. Allah ka iyaye na gafara kamar yadda suka ji kaina ina ƙarami. Sai Allah dube ka. Kuma iyaye fa ko sun mutu suna kabari, wallahi suna mana addu'a.
Sosai.
Matuƙar da iyayenka ko mutumin da yake kabari ya ma addu'a, yana fa lahira ba me ya rage?
Ba abin da ya
Allah ya samu dace.
A ɓangaren ka, wannan tambaya bara mu jefa ta gare ka. Shin zawarawa ya dace maza su dinga gudun su?
Maza su dinga gudun zaurawa? So gaskiya dai bai dace ba. Saboda gaskiya kamata ya yi a ce an samu ana tallafa musu, ana taimaka musu, ana agaza musu don su samu su rage raɗaɗin da yake damunsu a cikin zuciyarsu, su samu su koma ga gidajen mazajensu. To in fact dai ba za ka rasa wata menene koro ta daga gidan mijinta ba, wani matsalar mijin ne, wani laifinta ne, ba za dai ka sani ba dai, sai dai ka wannan. Amma dai kamata ya gaskiya dai a taimaka musu, a dinga rarrage su, ana samu ana ɗiba, ana ragewa, ana mai da su gaskiya.
Ya zawarawa suke?
Zaurawa bayin Allah ne, kuma a yadda nake tunani duk macen da ka ganta sun rabu da mijinta, dama ƙaddarar ta a haka take. Mu cire baƙin abu, duk da mun san maza da laifinmu, mata da nasu laifin, amma duk lokacin da aka ce an kai ga turbar rabuwa, to mu ƙaddara dama a rubuce ki sai an rabu.
Lokaci.
Idan ƙalubalen gare ki ne kika fito, sai ki gyara. In ƙalubalen gare shi ne, kai ma sai ka gyara. Amma mafi yawa a rayuwar nan ta yanzu, Allah ya hukuncinsa, idan aka samu matsala ta aure, idan ka kake cutarta, ba a jima ba sai ka je lahira ba za ka sakamakon ka. Idan kai take yi, lokacin da ta fito waje za ta ga sakamakon ta. Shari'a aure ma yanzu a fili take bayyanuwa. In kina azabtar da mijinki har ya ga da kuka rabu, za ki zo ki aure wanda shi kuma zai ci ubanki. Idan ke shi ki saki, lokacin da rabu da ke za ki samu nagari, shi kuma zai auri wacce ta ci ubansa. To haka rayuwar take. To mu kaddara rabuwar ce ta zo, babu abin bakin ciki a wannan rayuwar da aka ce yanzu idan ka ɗauki budurwa, ai cewa ta aka yi addinance iyayen su zaɓa mata miji na gari, amma bazawara sai take da yanci da period da independent na kanta, wanda ake cewa ta zaɓi wanda ya yi mata. Me yasa? Saboda ita ta san rayuwar can ta alewan madara.
Gaskiya ne.
Budurwa kuma bata shiga ta santa ba. To kaga ka bar bazawara ta jima kamar budurwa, wallahi babban fasadi ne a bayan ƙasa. Ƙalubale ne a gare mu da mai ƙoƙari idan ta fito ta gama idda, ta nemi wanda ya mata sasanta nan da nan ta koma ɗaki. To don me za mu guje ta? Babban ma matsalar a ce wai yau wai mace mijinta ya mutu ya bata da 'ya'ya, wai kaga an rasa mai aurenta wai saboda tana da 'ya'ya. To kai idan matarka ce ka mutu ka bata da 'ya'yanka, In ka da duniya har kowa na gudun saboda ba su taimaki ƴaƴanka, waya za ka ji a ranka?
Gaskiya ne.
Wala duk mutumin da bai ji kan wani ba, kada ya sa ranka cewa za a ji kansa. Allah shi kaɗai ne yake yi wa kowa jin kai a halittarsa. Inna Allah kataba al-ihsana ala kulli shay'in. Allah ce na san kyautayi a bisa dukkan komai. Sai aka ɗauko misali aka ce wa idza qataltum fa ahsana al. Idan za ku yanka na dabba, ku tausaya wa yankan, ku inganta yankan. Ba fa mutum ba, dabba ma aka fara kawo misali. In za ka yanka, ka kyautata mata yankan, ka kaifafa abun yankan, kada ka wahalar da ita lokacin da za ka yanka. To ina ga ɗan adam? Idan ba ka tausaya wa ɗan adam ba, yayi wa ya tausaya maka? Mijinta ya mutu ya bata da yaya, ko a'a an sake ta, ta zo da yara. A yaran nan akwai wanda ke da baiwar arzikin da idan ka ci da shi, Allah sai ya dube ka, ya duba hannunka da walwalarka wallahi.
Gaskiya ne.
Ɗana kowa ne, duk wanda ya rungumi ɗan wani, wallahi Allah sai ya rungume shi. Arzikin nan ba ka kake aka halicce ka da shi ba, sai ka zo duniya ka samu, Allah ya rubuta maka cewa za ka same shi. Sai ka jawo wani wanda ka ja kake taimakawa, shi arzikin sai Allah ya aiko ta hannunka. Shi yasa ga masu tsoron talauci, wai san aure mace ɗaya, kasa aure ta biyu, wasu ba su ji da su talauci. Ka iya ci da kanka lokacin da kake cikin uwarka wata 9 da kwana 9, uban wa ke ci da kai?
Gaskiya ne.
Allah ne. To saboda haka da ka zo duniya, Allah ne. Wallahi idan ka yi aure, arzikin matar yana shigowa, akwai falala da Allah ke ninka maka. Saboda haka yasa iyayen mu na da za ka ga ba su kai mu kuɗi ba, amma sun fi mu tawakkalin su yi mata huɗu, kuma ba za ka gansu a talauci ba.
Wallahi.
Ba wai mu yaran nan ba yan 19 something, a'a, iyayen mu na baya wallahi za ka duba da wuya ga mace mutum ya zauna da mace ɗaya.
Gaskiya babu.
Da wuya.
Kuma za ka ga za a ɗaura girkin safe, za a ɗaura tukunyar rana, za a ɗaura na dare. Mu ko yanzu me muke yi? Don in an ka samu na safen, to in ba sa ba na ranar direct ake masa.
Tare ta dare.
Amma a baya fa saboda tawakkali sun sanya. Wa man yattaqillah yaj'al lahu makhraja wa yarzuqhu man haythu la yahtasib wa man yatawakkal ala Allah fa huwa hasbuhu inna Allah balighun amra qad ja'ala Allah bi kulli shay'in qadara.
Gaskiya ne.
Matsalar mu kenan. Wallahi da zaka ɗauki mata hudun, kai ba za ka talauci ba in dai ka yarda da Allah ne zai maka.
Wallahi.
Ba na manta da wani tarihi, ita amma zamanin da ne ta takura wa mijinta, wai me yasa arzikin nan ana ta yi, mu gashi an ban mu ba yi arzikin ba. Ta takura masa. Kuma ga ka an ce kai wane ne a gurin Ubangiji, ka roƙar mana Allah nan ya kawo mana arzikin mu na lahiran na aljanna da ya ajiye mana, kawo mana shi duniya.
Hasbunallahu
Kaji.
Je ke irin bayan Allah ne, ya ce ba komai. Kwanciya bacci suka yi, kawai sai ta mafarki wata kujera aljanna ta lu'ulu'u, ta gwal, ta zinare guda biyu. Aka ce wannan tasu ce. Sai ta ga ɗaya ta birme. Sai take tambaya, ya aka an ce kujerun su a gidan aljanna kuma amma ga ɗaya a birni? Sai aka ce ai wannan roƙon da kika sa mijinki yayi shine aka ɗan ciri wannan aka kawo muku shi duniya. Da yake hali irin na mata, tana tashi daga bacci ce da mai gida, ni fa kaji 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 abin da aka nuna min, amma dan Allah ka roƙi Ubangiji ya mai mana arzikin mutum. Kuma an taɓa baiwa Allah da shi ma ba abin da za su ci, suna neman ta ya za su yi. Sai ce mai gida, ka ga wata 'yar saƙata da nake, ka je ka zagaya kasuwa, idan ka samu wanda zai karɓa ya ba mu ko abin da za mu ci ne ko mu sanyi. Ya je ya karɓa abin nan, ya tafi cikin kasuwa, ya zagaya ya zagaya ya zagaya, ba wanda ya. Sai ya haɗu da wani mai shi kuma kifi ne, shi ma ya kawo, ya zagaya zagaya, sai wari yake, bai samu mai siya ba. Ya ce ya za a yi mai musanya mana, mai canji? Ya ce to ba komai, ya karɓa. Shi kuma ya karɓi wannan kifin, ya zo ya ce to ni na zagaya ban samu wanda zai karɓi wannan abu ba, amma ga wani mai kifi ya ma ya fara ruɓewa, mun musanya ki can ki duba mana wanda zai gyara ya gyara mai wani. Ce to mai gida ba komai. Irin mata irin na da, ba irin na yanzu ba. Wallahi matan tana cikin wanke kifin nan, wanda zai yi ke wanda ba zai yi ba ta zubar, kawai sai ta tsinci gwal a ciki. Ta ce mai gida zo gani, mai gida ya zo gani, to ya za a yi? Alhamdulillah, Allah ne ba mu, ka je kasuwa yanzu ka neme da ita wa kasuwa. Kasuwa irin ta bayan Allah irin ta da, ba irin ta mu dole ne mun ci ba. Idan ya zo gurin wannan mai gwal ɗin sai ce ka wannan gwal ɗin ya da daraja, zan iya siyan shi misali miliyan 1, Amma in baka sai ba, na kusa ne zai iya ninka ma fiye da abin da na siya. Ka ji bayan Allah irin na da. In ya je wannan ya ɗaga ce wannan ai zinari ne mai tsada. Idan na siya kaza, idan baka siya ba, na kusa ne zai iya siya fiye da yadda na siya.
Kaga bayan Allah.
Bayan an je an siya an yi komai, ya dawo gida. A lokacin da aka yi ya dawo gida cikin walwala da jin daɗi, aka ci aka caralle aka yi kaɓaki, kawai sai almajiri ya bara. Almajirin nan yana yin bara ya ce, bawan Allah, zo ka ci irin arzikin da Allah ya ba mu ma. Aka ba shi. Lokacin da ya fita kawai ma bi shi, sai ya kira shi ya ce mai, ka gane ni ko? Ce ban gane ka ba. Ya ce ai ni ne wanda muka yi musayan nan da kai a kasuwa. Ni ba mutum ba ne, mala'ika ne Allah ya turo ni domin in jarta imanin. To ka duba, ka ga riba kan riba, lada kan lada. Saboda haka a rayuwa rowa ba ta yi ba wallahi. Rowa ba ta yi ba. Rashin tawakkalin da muke sawa a rayuwarmu na kar mu auri mace mai 'ya'ya mu ci da su, wallahi in kai tunani ba mamaki kai ma mutuwa za ka bar matarka da 'ya'ya. Idan ta rasa wanda zai aure ta saboda ya ganta 'ya'ya, ya za ka ji a rayuwarka? Duk fa mutumin da ka ciyar, kaka tunanin kai ka taimake shi, ya taimaka maka. Duk mutumin da ka ciyar, kaka ce ka taimake shi, shi ya taimake ka. Saboda wallahi duk mutumin da ya ciyar, Allah sai ya ci da shi. Duk mutumin da ya shayar, Allah sai ya shayar da shi. Ka ci da mutum, babu abin da ya kai ciyarwa falala in ban da sallah. Kai falala ciyarwa mata ta sallah, saboda idan baka cika ƙoshi ba ka nutsuwa da za ka yi sallah. Duk sallar da babu nutsuwa ba karɓaɓɓiya ba ce.
Gaskiya ne, an ci
Saboda haka in baka ƙoshi ba, ba za ka to kai ka ci da mutum, kaga ko ya fi falalar sallah.
Gaskiya ne.
To muna kira ga maza masu ƙyamar bazawara, masu ƙyamar bazawara da aka barta da 'ya'ya, ka rungumi 'ya'yan. Me bi abin da 'ya'yan suka taso za su yi maka ya fi wanda ka haifa na cikinka. Mu yi wannan rayuwar da muka shigo, wallahi kafin ka mutu 'ya'yanka sun gama hisabin cin rabon dukiyarka. Amma shi wancan da ka ciyar ba dukiyar kake kallo ba, ya san ba shi da rabo, zai maka tsakani da Allah. Kuma yanzu matsalar ma ka mutum ka ba da gadon baka san ya 'ya'yan za su yi su ba.
Ta hanyar
To yana da kyau mu rungumi 'ya'yan wasu, especially marayu. Mu rungume su, mu taimake su. Ka auri mace ba an ce lalle ce ciyarwa yana wuyanka ba. Taimaka, kada ka duba, wallahi arzikin da Allah zai turo maka ba kaɗan ba ne. Mu daina gudun bazarori, ƙaddarar su ci a haka. Idan ka riƙe 'yar wani, kai ma za ka haifa a riƙe taka. Idan kai wulaƙanta 'yar wani, kai ma za ka haifa za a wulaƙanta. Kamata dina ta dana.
To, saurayi gare ka. Batu ko na ce diba ga rayuwa ta 'ya'ya mata, musamman waɗanda ake yi wa fyaɗe, ya rayuwansu take shiga, ko na ce matsalolin da suke fuskanta a kai da kuma tausayawa da ya kamata al'umma su dinga yi a kansu.
Gaskiya, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Abinda gaskiya yake faruwa game da wannan harkar fyaɗe da yake faruwa ake wa yara ƙananu, gaskiya abun ba daɗi, ba daɗin ji gaskiya. Sabida gaskiya ana ɓata musu rayuwa ne, ana ɓata musu rayuwa sosai. Sai ka ga yarinya idan aka yi mata wannan abun, ta tashi ita da kanta tana ƙyamatar kanta, mutane na gudunta. Wallahi abin da ke bani mamaki ke bani haushi, ka zo ka yi wa yarinyar mutane fyaɗe, kai ba ka tunanin taka za ka haifa, in ka haifa aka yi mata irin wannan abin ya za ka ji? Eh, ka zo ka bar yarinya ka mata wannan abun, ka sa ta cikin tunani, ka jefa iyayenta cikin matsala. In fact sai ka ga yarinya ta tashi ta girma, lokacin aurenta ya zo, sai dai ka ga yarinya gaba ɗaya, wani lokacin ma sai ka ga yaran suna kashe kansu. Saboda sun taso mai auren su sai ka ga babu mai auren nasu, ana ƙyamatar su, ana gudun su. Amma gaskiya abin da yake faruwa ne gaskiya babu daɗin ji. Ya kamata dai gaskiya a ɗau mataki akan abubuwan da ke faruwa, a daina ƙyamatar wa'annan, ana gudun su, ana ɓata musu rayuwa. Gaskiya.
Batu na mataki da kai magana a kai a ɗauka. Su waye masu alhakin ɗaukan matakin nan?
Gaskiya hukuma.
Ba a ganin kai hukuma kaɗai ita ce?
Hukuma da mutanen gari ma.
Ya kamata su ma dai su ɗau mataki akan irin wannan abubuwan da ke faruwa.
Su ya kamata su ɗau mataki?
To, ya kamata a ce matakin ya fara da kan iyaye. Dalili na kuwa mun faɗa, kullukum ra'in wa kullukum mas'ul. Duk abin da Allah ya ba mu, ya ba mu kiwo ne, kuma zai tambaye mu. Abin da za a ce a ɗauki mataki da kan iyaye, yawan sakin 'ya'yanmu sakakaka ba tare da kulawar da Allah ya ce mu yi ba.
Kamar na wata mata, na je shago siyayya. Matan nan sai da ta shigo ta fara cewa a miƙo mata abu kaza, leda ɗaya da kwalin biskit katan guda. Sana ta tana da wai ina yaron ta yake, ta baro shi a baya.
To, ki duba irin wannan asara. Baki ma san kin baro shi ba. Mun san ana cikin wata rayuwa ta inna lillahi wa inna ilaihi raji'una, amma dai ai inda rai da rabo. Mun san ana cikin tsanani, amma kar ka manta da kiwon da Allah ya baka. Kuma mun san ana addu'a a ƙara. Allah ya saka wa ƙungiyar matan kwamishinoni da alkhairi kamar da suke haɓasa akan ganin sun bi shari'ar ƙananan yaran da aka yi wa fyaɗe. Allah ya saka musu, Allah ya ƙara musu ƙarfin gwiwa. Sannan kuma Allah ya ƙara wa mai martaba Sarkin Kano mai murabus Sunusi na biyu, shi ma ya yi ƙoƙari wajen ga jajircewa da ɗaukar mataki akan irin wannan. Amma fa mu sani, wallahi tun da muka yadda muke bin tsarin abin da ɗan giya da ɗan sholi da ɗan katobara da ɗan iskanci a kan shi, wato constitution, wallahi mun shiga cikin bala'i. Duk wanda aka tabbatar ya yi baƙi, wallahi kamata ya yi lokaci guda a mai hukunci. Amma constitution, human right, ƙungiyar NGO ta shigo, sai ga an yi bakin abu an rufe magana. To ba za a daina ba. Ya kamata a ɗauki mataki da tsaura, musamman mu musulmi, mu yadda abu kan tsarin abin da addinin musulunci ya ce. Amma in muka ci gaba da tafiya akan constitution, za mu ga kwan gaba kwan baya wallahi. Iya da kyau shugabannin mu ji tsoron Allah. Idan ba a wa ‘yarka ba, to wallahi za a uwarka. In kana ganin ba a haifi ba ka haifa ba, to za a uwarka. In ba uwarka ba kuwa, ai za ka so aure ko, to za a yi matarka. Ya kamata mu ɗau mataki. Idan kana ganin duka a nesa, idan baka ɗau mataki ba, ka zaɓa Allah ya baka dama, to dukan zai zo kanka. Sai mu ga uwar da za ta kiyaye ka.
Alhamdulillah, masu kallon mu, za mu je hutun rabin lokaci, za mu je mu sha shayi, mu sha kofi, mu ci abinci. A wannan karon ma dai har da tsire, sannan kuma zan yi ƙoƙari da biya bashin da aka ci mini.
Duk da an ci ma bashi, ni dai yau zan haɗa da power horse da kabin.
To, a da kabin zai haɗa.
A shi ba da biyu.
Kai ba za ka ce komai ba kai kenan.
Ni gaskiya irin Kazan nan.
Shi ganda ne.
Da ganda.
A ganda ai wannan da ban ci, ai ka san akwai inda nake zuwa a Ganda in ba ta can ba, ai ka san ba ganda ba ce.
Eh, duwa da kaza za ka Da kai wato na kaza, to 'yan Hausa ko 'yan Turawa?
Irin wanda ka je ka ciyo a can tafiyar nan.
Ka sai na sanya ci 'yan matan kaji.
Yawwa.
Yawa.
Duniya rawar 'yan mata, mai hankali ya gane manufata, sannan mai rabo yana tare da shi, komai daɗewa zai tar da shi. Dai na garaje taho ka ji zance na. Komai nisan jifa na san ƙasa zai faɗo, a shafin soyayya na san ba yaudara.